Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Barmuja Kamaru, inda a farkon watan na hukumomi suka kaddamar da wani shiri wanda ya yi kira ga mutane da su farga saboda har-haren Boko Haram. Idan mun je Afirka ta Kudu, jikan marigayi Nelson Mandela, Mbuso Mandela, ya gurfana a gaban kotu domin fuskantar tuhumar yin faɗe. Har yanzu a Afirka ta Kudu, yayin da Oscar Pistorius ke shirin barin gidan yari, a wani mataki na ban mamaki, ministan shari'ar ƙasar ya dakatar da shirin sakin shi. A can ƙasar Morocco, Sarki Muhammad na shidda ya ce matakan samar da visa da ƙasar ta ɗauka kan wasu 'yan ƙasashen Larabawa saboda dalilan tsaro ne. A ƙarshe jama'a, a Najeriya kamfanin Uber ya fara aiki a Najeriya tare da yin alƙawarin sauwaƙa harkar sufuri a ƙasar.
To jama'a, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.